أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوان الإيمان. إن شاء الله muna cikin littafin Qawaid al-Imamiyya, wanda insha Allah za mu ɗauko shi daga farkonsa har zuwa ran da Allah subhanahu wataala zai kai mu har zuwa ƙarshensa. Kuma muna farkon muqaddima, wanda malam yake faɗa mana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Al-muqaddimatu fi ta'rif ilm al-aqaid. Muqaddima fi ta'rif, cikin sanin ilimi na aqida. Ad-dars al-awwal, darasi na farko. Allahu rabbuna, Allah shine ubangijinmu. Wato abin nufi a nan shine idan Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, kuma dama Allah subhanahu ya halicci ɗan adam ne kuma ya kasance musulmi, to wajibi ne a kansa ya yi imanin cewa Allah subhanahu wata'ala shine ubangijinsa. Sannan kuma idan ya gama shaidawa da hakan, wannan gama zama mai a rai, sannan ya ce Muhammad nabiyuna, sannan ya yi itikadi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine annabinsa. Wal Qur'anu kitabuna, Alqur'ani kuma wajibi ne idan ya gama shaida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya shaida da Alqur'ani littafin Allah ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala shine yake cewa shine ya saukar da shi, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizin. So wajibi ne ka yi itikadi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne ya saukar da Alqur'ani ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal ka'abatu qiblatuna, wajibi ne ga duk wani musulmi yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ana mai bauta ne ta hanyar alqibla. To alqibla na ita ce ka dubi Ka'aba, inda Ka'aba take, ka dubi wannan alqibla. Wajibi ne mutum musulmi ya yi itikadi da wannan. Wal muslimuna ikwanuna, musulmi yan uwanmu ne. Wajibi ne ga duk wani musulmi ya samu soyayya da muhabba tsakanin yan uwantaka ta musulunci da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta tsakaninmu. Wajibi ne kowane musulmi ya damfari da wannan ayyuka domin su kasancewa cikin mutane wanda suka kasance wanda masu gaskiya, wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba. To dukkan wani musulmi dan uwa ne, imma kuna da bambancin ra'ayi ko fahimta, innamal muslimuna ikwa, musulmai yan uwan juna ne. Malam ya ci gaba da ce mana, ma huwa ilmul aqaid? To shi menene ilimi na aqida, ilimin da zaka yarda cewa ka sani cewa akwai Allah subhanahu wata'ala? Jawabun, amsa: ilmul aqaid, shi ilimi na aqida, huwa ilmul usuluddin, shine ilimi na sanin tushen addini. Usul, tushe. To ilimin aqida shine ka san tushen addini. To ta yaya ka san tushen addini? Shine Allah subhanahu wata'ala, ka yarda da Allah subhanahu wata'ala, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littattafai daga wajensa, at-Taura, Injila, Zabura wal Qur'an. To wajibi ne ka yarda da waɗannan cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su. Sannan kuma shine tushe na usul na addinin kenan, wannan ka yarda da waɗannan abubuwa. Sannan malam ya ci gaba da ce mana, ma ma'ana usuluddin? To menene shi ma'anar tushen addini? Jawabun, amsa: usuluddini hiya umurun, shi tushen addini wani al'amari ne, yajibu ala kulli insan, yake wajaba akan dukkan mutane, an yi a taƙi da biha, da ƙudirce ta a cikin zuciyarsa, wa biha yakunu al-mar'u musliman, wato sai da wannan ƙudircewa mutum yake kasancewa a matsayin musulmi. Wa biha yakunu al-mar'u musliman, sai da wannan ƙudircewa mutum yake kasancewa a matsayin musulmi. Wajibi ne ka san tushen addininka kafin ka san wani abu da ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Su'alun, tambaya: kam hiya adad usuluddin? Shi adadin usuluddin ya kaskashi nawa ne? To shine za a kawo mana su insha Allah a ƙasan karatunmu na yanzu.
Jawabun, amsa: adadin usulid dini kamsatun, adadin usulid dini guda biyar ne. Su'alun, tambaya: hal arabta asma usuluddin? Shin zaka iya ambato mana asma, sunaye na usuluddin, na tushen addini? Jawabun, amsa: na'am, arabta asma'a usuluddin, na'am, zan iya ambato sunaye na usuluddin. Su'alun, tambaya: uzkurha, ambato mana su ko ambato mana ita. Jawabun, amsa: at-tauhid, wajibi ne ga dukkan wani musulmi ya yarda cewa akwai Allah kuma ya kadaita shi. Al'adal, da adalci. Annubuwa, akwai annabta, Allah subhanahu wata'ala ya so ya aiko da mursalai. Al'imama, akwai imamanci, bayan annabawan nan akwai imamai. Al-ma'ad, akwai makoma. Wannan wajibi ne kowa ya sani cewa akwai ranar da kowa zai kare daga cikin wannan duniya. Kullu man alaiha fan, kowa zai kare daga cikin wannan doron duniya gaba ɗayanta, zai koma gurin wa? Zai koma gurin Allah subhanahu wata'ala domin ya samu abin da ya kasance yana aikatawa, domin ya riski abin da ya kasance yana aiwatarwa a wannan duniya, in kana khairan wa in kana sharran. To wajibi ne mutum ya yarda da wannan abu guda biyar kenan wanda aka kawo mana su: at-tauhid, al-adl, al-nubuwa, al-imama, al-ma'ad. Wajibi ne mutum ya yarda da waɗannan abubuwa guda biyar, kuma da su da aka kasance a cikin musulunci. Su ne usul kenan wanda dama na fara kawo mana ɗazu, su ne usul na ƙudircewa, tushen addini da za ka fara ɗan fara da shi kasance a.